Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararre kuma babban malamin addinin musuluncin nan na garin Kano, wato Shehu Zubairu Madigawa Kano, ya ja hankalin al'ummar musulmi tare da yin gargaɗi a gare su game da sallar azahar da ake gudanarwa a wannan zamani, wanda za ka ga ana yin ta da wuri-wuri, wanda za a ga mafi yawanci an fi samunta a wajen Wahabiyawa, Salafawa, 'yan Izala su suke yin ta. Lokaci na shiga, farkon lokaci ake za ga an kira sallah an tayar. Shehin malamin ya ja hankali akan cewa a guji yin sallah irin wannan lokaci, inda ya tabbatar da cewa yin sallah a wannan lokacin ba daidai ba ne ba, bai dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai dace da sunnar sahabbai ba, bai dace da sunnar salafus salih ba, inda malamin ya kawo hujjoji gamsassu wanda yake ganin lallai mutane su guji yin wannan sallah a daidai wannan lokacin ba daidai ba ne ba. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don jin cikakken bayanin wannan malami tare da hujjoji da ya kawo akan yin wannan sallah a wannan lokacin. A yi sauraro lafiya.
Idan kana da hankali, to irin abin da ake yanzu, sallah azahar ta zamani yanzu, wanda aka ɗauka ake ganin cewar mutum ya yi ya yakice ya sauke nauyi ya huta shikenan, to wannan sallah azahar ɗin mutum ya yi ta kansa. Abin da za ka yi sanda ake wannan kiran sallar, tashi ka tsaya a tsaye a cikin rana ka gani, ka ga ina inuwar ka take. An samu dahadu, zamewar rana daga tsakiyar sama. In an samu zamewa, za a samu kaɗawar inuwa. Dan Allah na annabi, mutum ya tsaya yau ɗin nan, yau ba sai gobe ba, yau ɗin nan ka tsaya ka lura da kyau, ka ji masu garajen yin kiran sallah a zahar ɗin nan, ka to na farkon nan ka in suka kai ka bari ma sai ma sun yi sallar sannan ka auna ka gani karewa. Eh to yau Juma'a ne, Allah ya kai mu goban a zahar ɗin nan ka ga ikon Allah, za ka yi mamaki wallahi.
12:30 da minti 2 suke yi.
To 12:30 da minti 2n nan, ko da ka ƙara ma da minti 5, ka je ka tsaya a cikin rana ka dubi inda inuwa ka take. Sannan ne ka yi sanin cewar to shi dai cewa a ƙimin salata liduluki shamsi, liduluki shamsi ila ga saƙin laili. Haka ya ce, kaga duluku shamsi ai mailuha. Rana sai ta sauka daga doron sama tukunna. Kuma a fiƙihu na sahabbai da tabi'ai da faƙihai akwai miƙidarin da ake so bayan saukarta daga sama. Galibin al'adar salafu jinkirin hususan sallar azahar suna jinkirta ta, shine zaka ka duddubi kitabu qutis salati na Muwadda. Yanzu shi hadisin Abu Huraira mawqufi cewa ma kawai salli zuhura idza kana zilluka mislaka, sai je taro ƙarshen ma baki ɗaya, salli zuhura idza kana zilluka mislaka. To in ka lura da abin nan sayyidina, wato lokacin zamanin Sayyidina Umaru, wato suke cewa kuntu ara ɗin fisatan li Aqil bin Abi Talibin tudrahu ila jidar al masjid al garbi, fa idza gashiya zillul jidar, fa idza gashiya ɗin fisata zillul jidari haraja Umar ibn al Khattabi. Akwai bangon yamma na masallaci, ana zuwa a kawo da duma a shimfiɗa ta ta Aqil ibn Abi Talib. In aka shimfiɗa ta shikenan, ya ce ina nan ina gani sai inuwar wannan bango ta rufe da duman nan ga baki ɗaya. Kaga ko ai an samu tamakunin mailin rana ko, tunda na yamma aka ci bangon, sai ta rufe da dumar ga baki ɗaya, sannan Sayyidina Umar zai fito don huɗu ba. Sayyidina Umar zai fi, kaga ba sannan za a yi sallar ba, huɗu ba za a yi tukunna. To duk zaka lura in kana kallon hadisai da ruwayoyi na Musulmi da irin matafiyar fuqaha yanda suka ce sai inuwa akalla ta kai rubu'i Kamun a tada sallah da sauransu, za ka ga mafi al'adar sahabbai da salafu mafi yawanta shine ana jinkirta sallar azahar ɗin. Har shi Imamu na Maliku yana nan a cikin tafsirin Wastabiqul Khairati na Suratul Baqara yake cewa duk sallah ana son garajinta a farkon lokacinta a bada ita, amma banda azahar. Ita wannan garajenta yana daga cikin siffofin hawarijawa. Siffofin hawarijawa su ne suwa? Haruriya. Haruriya, in ka ce haruriya, hawarijawa kenan. Gaggagaggagadin nan da azahar yana daga cikin siffofin haruriyawa. Su kuma haruriyawa su ne aka ce sun fi kowa ƙwarewa wajen iya sallah, sun fi kowa ƙwarewa wajen iya ƙira'a, sun fi kowa ƙwarewa wajen azumi, sun fi kowa ƙwarewa wajen wato ƙaulun khairul bariyati alar rasulu. To amma kuma abin duk ba amfani, saboda kuma abokan faɗansu musulmi ba ran da zaka ji suna faɗa da kafirai. Ya qatulna ahlal islami wa yad'una ahlal awsani. To duk irin wannan mutum abubuwa sai mutum ya kula da irin hawarija fa aka ce haruriyawa can a wani zamani aka yi su. An gane? A to in ko mutum a to ai saboda kan mutum ya ce ko shi ake faɗa. Haruriyawa ne, an gane? In ko mutum sai dai mutum ya zama warisinsu kuma. Mutum ya rasa ya gaji irin hanyar su, to shi kenan sai su tarkata su abin nan. Ka ji dai yadda suke dai. To su ne masu garajen sallah azhar, kowace sallah sa yi da wato al'umman musulmi, amma ban da azhar. Ka gani? Da yawan su ma su haruriya wannan za ga an ce a guji zafin rana da sallar azhar, ko ba haka ba? To kuma su ba ma za su shiga inuwa su yi ba, a cikin zafin ranar ma ake yin ta yawancin ta wannan azhar. Su haruriya haka suke, sai a samu rana kwal nan za a yi shimfiɗa wai a yi sallah. Kuma zafin ranar nan an ce wani numfashi ne na jahannama. To malam, ya amfanin sallah a wuta? Ba ta da sallah da ake so ta tseratar daga wuta. Ha ba jama'a.
Shehu Zubairu Madiga Kano kenan muka saurara a yayin da yake gargaɗi, yake jan hankalin al'ummar musulmi game da sallar azahar da ake yin ta a farko-farkon wannan lokaci, inda an ji mun ji yacce babban shehin malamin ya kawo hujjoji da yake nuna cewa ba daidai ba ne ba, bai kamata a dinga sallar lokaci a wani sallar azahar a wannan lokaci ba, inda mun ji yacce shehin malami ya ci gaba da zayyano hujjoji, inda ya ƙara tabbatar mana da cewa kawarijawa ma su ne suke wannan sallah a wannan lokaci. Idan dai mutum ba yana so ya bi layin wa'ancan mutanen ba ne, to ya guji yin sallah a wannan lokaci sakamakon hujjoji da ya kawo gamsassu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran salafus salih magabata na ƙwarai. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai akan addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.